Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Shattiman Zamfara, kamar dai yadda ya saba duk shekara tun lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara har zuwa yanzu. A wannan karon ma an raba shanu da kuma kuɗaɗe da kuma shinkafa ga ɗaukacin zawiyu da muke da su a jihar Zamfara. Wanda wannan rabon kayayyakin mai girma kwamishinan tarayya Honorable Sani Garba Gusau General shi ne ya jagoranci gabatar da wannan tallafi ga ɗaukacin makarantun da ke gabatar da maulidi a jihar ta Zamfara. Ɗaukacin zawiyun da sun amfana da 250,000 50, wasu zawiyun kuma sun samu miliyan ɗaya ɗaya. A wannan karon dai sanatan ya raba shanu ƙwara 30 da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 9 da dubu 50 da kuma buhuhuwan shinkafa 260. A halin yanzu dai al'ummar jihar Zamfara suna ta alasan barka ta da fatan alkhairi zuwa ga mai girma jagora Distinguished Senator Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, bisa irin ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa tun yana gwamna har zuwa yanzu. Zuwa yanzu Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara yana samun fatan alkhairi da kuma kiranye na musamman ga ɗaukacin al'ummar sassan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, inda suke ganin irin yadda ke gudanar da lamuransa na sha'anin siyasarsa, inda ke taimakon al'ummarsa. A ra'ayoyin al'umma da dama sun bayyana Sanata Yari a matsayin shine jagoran siyasar jihar Zamfara kaf, duba da yadda ya mayar da hidimtawa al'ummar jihar Zamfara babban aikinsa, wanda hakan ke sa al'umma suke ganin Sanata Yari yanzu ya tashi daga matakin jiha ya kai matakin tarayya, wanda suna cigaba da masa fatan alkhairi tare da kuma addu'o'i na musamman, inda suke masa addu'a Allah ya biya dukkanin buƙatunsa, kuma Allah ya bashi dukkanin abin da yake nema a duniya da kuma lahira.